Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Humaira, babi na 27. Tun daga lokacin ya duƙufa karatu, mostly saboda ya mantar da kansa halin da yake ciki, amma hakan ya gagara. He became bitter. Kullum cikin ƙunci, kullum cikin faɗa da mutane. Saboda yana ganin kamar kowa da ya kalle shi zai ga sunan shege a rubuce a goshinsa. A haka har ya gama first and second degrees ɗinsa. Sannan yayansa, wanda zuwa lokacin ya zama ɗaya daga cikin waɗanda ake ji da su a Abuja, ya nema masa aiki a nan university ɗin da ya karatu. With his name and the backing of his brother, bai sha wahala ba ya samu aikin. So yake ya yi nesa da duk abin da ya shafi sarauta. Maybe ko hakan zai rage zafin da yake ji a zuciyarsa a duk lokacin da ya ga babansa da ba ubansa ba. So yake ya sake sabuwar rayuwa. Still wannan brother ɗin nasa da ya raina a baya shine ya gina masa gida kyauta ya bashi bayan ya yi iya ƙoƙarinsa na ganin ya hana shi tafiya ya kasa. Amma da yake yi wa Takawa sallama ya gaya masa ƙudurinsa na barin gidan, sai cewa ya to kawai. Shi kuma wannan ya sa shi ya ƙara zuciya da duk abin da ya shafi gidan. Hatta motocinsa da yake hawa sai ya ajiye keys ɗinsa, ya rataye jakarsa, ya fice ba tare da waige ba. Shin dama soyayya a jini take kawai? Shin dama ɗan da ka riƙe tun yana jariri har zuwa girmansa bai zama ɗanka ba? Ina shaƙuwar take, ina kuma soyayyar take? Tun yana yaro ya kasance komai na rayuwa yi masa ake yi, ba shi da tunanin gyaran suturarsa ko tsaftace muhallinsa ko abincin da zai ci. Amma yanzu komai shi zai yi wa kansa, babu mataimaki, babu abokin shawara. Sultan ne kaɗai yake kula shi, yakan zo har gida wani lokacin don ya ga halin da yake ciki, kuma baya jin daɗin abin da yake gani ɗin. Ya yi masa hiring mai gadi da kuma house boys da za su ke kula da tsaftar gidan, amma hakan sam bai yi improving emotional state ɗinsa ba. Don haka Sultan ya shirya a tsakaninsa da mahaifiyarsa tare da haɗin bakin sisters ɗinsa Fa'iza da Saratu. Kai sai ganin Hajiya a gidansa ya fara bambamin mai ya kawo ta, sai ga ta durƙusa a kan gwiwoyinta tana ba shi haƙuri, hawaye wani na bin wani. Don haka shi ma sai gashi akan nashi ƙafafun suna kukan tare. Sai a lokacin ya lura da irin yadda ta lalace, rayuwa ta juya mata baya. Gaba ɗaya ga kuma kishiyoyin sun saka ta a gaba. A lokacin ne ta bashi cikakken labarin yadda haihuwarsa ta kasance, yadda saurayinta, classmate ɗinsa a secondary school, ya yi mata ciki, lokacin duk suna teenage. Ko secondary school ba su gama ba daga ita har shi, don haka aure ba zai yiwu a tsakaninsu ba. Kuma tunda ta gaya masa tana da ciki bai kuma bi ta kanta ba balle, saboda ya san dole familin ta su haƙura tunda suna gudun ɓacin suna. A lokacin ne kuma ta gaya masa wane ne asalin babansa. Farko bai yi niyyar neman sa ba saboda yana jin zafin abin da ya yi wa mahaifiyarsa. Sai bayan da Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa sannan ya yanke shawarar neman baban nasa da niyyar ya je ya tarwatsa masa family ɗinsa, ya rama wa babarsa yadda ya tarwatsa rayuwarta. Amma a ranar da ya je gurinsa, a ranar ya regretting decision ɗinsa. Kuɗi ne da mutumin kamar ƙasa, don haka da ƙyar ya samu ganinsa a wani farm house ɗinsa da ke bayan gari. Yana zuwa ya tsaya a gabansa cike da tsiwa ya kare masa kallo sannan ya ce, "Sunana Abbas, ni ne ɗan da ka yi wa mamana cikinsa shekaru 35 da suka wuce." Ya tsaya yana kallon fuskar mutumin mai kama da tasa, yana jiran ya ga ɓacin rai ko tashin hankali ya bayyana. Amma sai ya ga murmushi, sannan kuma sai dariya ta biyo baya. Sai da ya gama sannan ya ce, "Abbas kenan. Finally ta gaya maka kenan. Ai ni jira nake sai ka hau gadon mulkin Abuja sannan zan je har fadar in ce kai ɗana ne, sai in ga ƙarshen gudun ɓacin suna." Wani ƙululun baƙin ciki ya tsaya wa Abbas a ƙirji, wato ya sani. Ya sani amma bai taɓa neman sa ba saboda bai damu da shi ba. Mutumin ya miƙe tsaye still yana dariya ya ce, "I'm just kidding." Da sauri Abbas ya juya zai bar gurin, amma sai mutumin ya ce, "Ina kuma za ka je? Ka yi fushi ne saboda ban neme ka ba? Ka ɗauka ba na son ka? So kai a ce na je na fito da kai daga rufin asirin da kake ciki, na faɗa wa duniya asalin ko kai waye. Tabbas na san kai ɗana ne, amma ban yi niyyar bayyana hakan a yanzu ba. For your own good. So ne a ce sai ka taka wani babban matsayi a gidan sarautar yadda za ka ci moriya biyu. Look at all this, Abbas," ya faɗa yana nuna gidan gonar da hannunsa. Ya ce, "All this is yours. Kai kaɗai Allah ya bani, don haka duk abin da na tara a duniya naka ne. It is all yours." Ya faɗa yana dafa kafaɗar Abbas ɗin, fuskarsa da murmushin da yake nuna irin son da yake yi masa. Abbas ya ƙwace kafaɗarsa ransa a ɓace ya ce, "Ba na so. Ba na son komai daga gare ka." Ya juya ya fara tafiya kuma sai ya juyo ya ce, "Besides, ni shege ne, ba ni da gadon ka." Abbas ya buɗe idonsa yana kallon motocin da suke ta rushing a kan titi. Kowa yana ƙoƙarin zuwa gurin aikinsa saboda ya makara. That has only been The beginning. Tun daga ranar da ya sadu da mahaifinsa, tun daga sannan mutumin ya takura masa. A shekarun da suka biyo baya babu yadda bai yi da shi ba, amma ya ƙi accepting ɗinsa. Har gidansa da ofis ɗinsa yake zuwa, amma Abbas ya ƙi kula shi. Gani yake da uba irinsa gwara babu. Sai daga baya ya fahimci menene matsalar mutumin. Ba shi da kowa, ƙaton gidansa tamkar kango yake, babu kowa sai 'yan aiki. Ga shekaru sun ja masa ya ritaya, amma ko abokin hira ba shi da shi, sai uban dukiyar da ta kasa siya masa farin ciki. Sau da yawa in ya zo gurin Abbas yakan ce masa, "You are my only future, Abbas. Ta gurinka ne kawai nake saka ran samun zuri'a. So nake ka yi aure ka hayayyafa don ni ma in san na bar jini na a doron ƙasa." Daga baya ne mutumin ya gano lagon Abbas, Sultan, brother ɗinsa da suke uwa daban uba kowa da nasa. Don haka ya je har gidan ya samu Sultan ɗin, ya gabatar da kansa a matsayin biological father Abbas, kuma ya nemi alfarmar ya daidaita tsakaninsu. Shigar Sultan cikin maganar ya sa dole Abbas ya sassauta wa baban nasa, yake ɗan kulawa da shi. A 'yan shekarun nan ciwo ne yake ta fama da shi, duk ya rame ya lalace. Kuma Abbas ɗin ya yi ya yi da shi ya fita waje a duba shi sosai, amma ya ƙi. Kullum Abbas ya je duba shi zancen ɗaya ne: "Abbas, ka daure ka yi aure, ka samu natsatstsiyar yarinya irin ka ka aura. Tunda kai ka ƙi karɓar dukiyata, so nake in kai aure sai in ba wa matarka ta ijiye wa jikokina, tunda ba na tunanin zan kai lokacin da zan gan su. Ba na so duk wahalar da na sha tsawon rayuwata na tara dukiyar nan a ce ta zamanto ta baitulmali." Ya duba agogon motarsa ya ga past 9. Bai san ya aka yi ya zauna a mota yana wannan tunanin ba, ya makara haka. Ya sake yi wa motar key amma ba ta da niyyar tashi. Don haka ya kashe ta ya fito ya rurrufe ko'ina ya fara tafiya a ƙafa yana yi yana duba taxi. Sai da ya gaji liƙis sannan ya samu. Yau dai sam bai tashi da sa'a ba, sai after 10 ya isa makaranta. Already har period ɗinsa ta yi nisa. Don ma double ce. Haka ya lallaɓa ya fara musu one hour. Ya tafi ofis ɗinsa ya zauna, ya kira restaurant ya yi order breakfast. Abincin yana zuwa kira yana shigowa wayarsa. Namba ɗin babansa ce, don haka ya ɗaga babu ɓata lokaci. Amma ba muryarsa ba ce ba, ta wani ne daban, yana gaya masa baban nasa ba shi da lafiya, har an kwantar da shi asibiti a wani gari daban. Ya ajiye wayar ya dafa kansa da hannayensa biyu yana tunanin yaushe har ya bar gari bai sani ba. Ya ja tsaki da ɗaga wayar, garin yau yana jin sam ba ma shi da appetite ɗin cin abincin da aka ajiye a gabansa. Na farko dai the call sound urgent. Na biyu ya san mutumin nan ba shi da kowa sai shi, don haka in bai je ba babu wanda zai je. Na uku motarsa ta tsaya kuma ita kaɗai yake da ita, don shi a ganinsa shi ba da ba iyali ne da shi ba mai zai yi da motoci sama da ɗaya? Ya ɗauki wayarsa ya kira airport don ya yi booking flight, amma sai aka sanar da shi babu jirgi yau sai dai gobe. Gobe ya mai nisa. Don haka ya ɗauki abin da zai ɗauka ya kira restaurant ɗin suka zo suka kwashe abincinsu sannan ya fita. Yau zai yi abin da bai taɓa yi ba, yau zai hau motar haya. A tashar ya tarar mutum ɗaya ne kawai a motar, yana shiga ce su tafi kawai zai biya gaba ɗaya. Sai bayan da motar ta tashi sannan ya lura mace ce a cikin motar. Ta takure a jikin ƙofa, fuskarta tana kallon gefe. Amma daga inda yake yana iya hango kumburarrun idanuwanta. Cikin sauri Aisha ta sauko daga sama hannayenta riƙe da wasu littattafai da take tunanin za su ƙara taimakawa Khadija wurin gyara rayuwarta. Ganin Khadija ba ta falo ya sa ta zarce ɗakin ta kai tsaye, nan ma ba ta nan. Ta yi knocking toilet tare da kiran sunanta amma babu amsa. Zuciyarta ta ji ta fara bugawa da sauri. Ta fita ta koma falo tana ƙwala mata kira amma babu amsa. A guje 'yan aikin ta suka shigo daga backyard suna tambayar lafiya. A rikice ta ce, "Ina Khadija?" Suka kalli juna suka girgiza kai. Ɗaya ta ce, "Ba mu ganta ba wallahi. Muna baya muna wanki." Ɗayar kuma ta ce, "Ni dai ina shanya na ji kamar motsin gate. Na leƙa sai na kamar fitar mace da hijabi a jikinta." Aisha ta zubar da littattafan hannunta ta yi gate da gudu. Yaran suna bin ta a baya. Mai gadi yana ganin ta ya taso da sauri. Kafin ya yi magana ta jefa masa tambayar, "Kaga Khadija ta fita?" Ya sunkuyar da kai ya ce, "Ranki ya daɗe, na je bayan gida na dawo. Ban sani ba ko ta fita sanda bana nan." A take zuciyar Aisha ta karye, ta buɗe ƙaramar ƙofar gidan ta leƙa waje gabas da yamma amma bata ga ko alamar Khadija ba. Ta sake komawa cikin gidan da sauri ta shiga ɗakin da Khadija ta zauna. Ta buɗe wardrobe, kallo ɗaya ta yi mata ta mayar ta rufe. Sannan ta dawo falo ta zube akan kujera. Khadija ta tafi. To amma ina ta tafi? Me yasa za ta yi mata haka? Bayan duk maganganun da suka yi, me yasa za ta yi mata haka? Ina ta tafi? Ina Khadija ta tafi? Ta ji wani ɓacin rai yana taso mata, nan take ta rufe idonta ta fara addu'o'i. Har sai da ta ji natsuwa sannan ta tashi zaune. A lokacin ne 'yan matan suka dawo suna gaya mata sun duba ko ina a gidan ba su ga Khadija ba. Kai kawai ta gyaɗa musu sannan ta yi musu alamar su tafi da hannunta. A lokacin ne idonta ya sauka akan farar takardar da ta iske take kaɗawa a hankali. Ta miƙe.
Ta je gurin ta ɗauka ta karanta, ta sake karanta, amma ta kasa gane mai takardar take nufi. What was Khadija thinking? A kan kafet ta zame ta kwanta idonta a rufe, hannunta riƙe da takardar tana so ta yi making sense out of what just happened. Ita kanta bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba, har sai da ta ji tsayuwar motar Nura a waje. Bata san me ya dawo da shi ba, maybe mantuwa ya. Tana jin sa har ya shigo falon ya tsaya a kanta, sannan ta buɗe ido tana kallon sa, sai kuma ta miƙa masa takardar hannunta ta ce a hankali, "Ta tafi." Ya jima a tsaye da takardar a hannunsa yana dubawa, sai kuma ya ajiye ya hau sama ba tare da ya ce mata komai ba. Nan da nan hawaye suka fara zarya akan kuncinta. Tun da ya hau saman zarya ya yi ta yi a falo yana jin ransa babu daɗi. He hates Khadija, tun farko ya tsane ta, baya son ta. Tun lokacin da suke karatu, tun lokacin da yake ganin ta tana barin maza suna taɓa ta, shi ya tsani mace marar kamun kai. Ballantana kuma da ya lura cewa Bafullatana ce, sai abin ya ƙaru saboda kishin yarensa. Sannan kuma abubuwan da ta yi wa Aisha suka ninka tsanarta a cikin ransa saboda son da yake yi wa Aisha. Sannan ta zo ta yawon duniya for 15 years. Only God knows da me da me ta aikata a waɗannan shekarun. Don haka shi gani yake yi korarta da ya yi is the right thing to do. But me yasa yake jin babu daɗi a ransa? Me yasa yake jin kamar yayi ba daidai ba? Ina ta tafi? Hopefully Kano za ta je gurin 'yan uwan mamanta. Amma kuma bata san kan Abuja ba, kuma ta fita ita kaɗai. Sai kawai ya ji tamkar in wani abu ya same ta alhaki yana kansa. Aisha ba za ta taɓa yafe masa ba. Da sauri ya sake fitowa ya wuce Aisha ba tare da ya ce mata komai ba. Ya shiga mota ya bar gidan. Yana fita Aisha ta miƙe zaune ta sake karanta takardar Khadija. Tunaninta ɗaya shine me za ta ce wa Humaira in ta dawo. A haka dai ta lallaɓa ta shiga ɗakin ƙasa ta yi sallar zuhur ta koma ta kwanta. Yau ko girki ma ita ba za ta iya ba. Tana nan a kwance har bayan la'asar sannan ta ji tsayuwar motar Nura tare da hayaniyar su TJ. Gaba ɗaya ɗakin da take kwance suka shiga. Fuskar Nura ɗauke da damuwa, Humaira ta bi ɗakin da kallo kamar mai neman wani abu. Amma sai ta yi shiru. TJ ne ya fara tambayar, "Ina Anta Aisha?" Aisha tana kallon fuskar Humaira ta ce, "She is gone. Ta tafi, ni ma ban san inda ta tafi ba." Humaira ta saki jakar kafaɗarta ta faɗi ƙasa. Aisha ta miƙa mata takardar Khadija ta buɗe tana karantawa. Nura ya sauri ya fita daga ɗakin yana jin zafin zuciyarsa yana ƙaruwa. Ba tare da Humaira ta ce komai ba ita ma ta juya ta fita. Duhu take gani a idonta kamar yadda take jin duhu yana mamaye zuciyarta. Ta shiga ɗakin su Junaid ta zube a gado ta kifa kanta a fulo. Amma hawayen ya ƙi zuwa. Me yasa rayuwa za ta mata haka? Mamanta da take tunanin ta mutu, mamanta da ta fi so fiye da kowa a duniya. Sama taka sai ga ta ta dawo, sannan kuma lokaci ɗaya ta sake tafiya ba tare da ko rungume ta ta yi ta ji daɗi a ranta ba. Ina mama ta tafi kuma? Ta ce ta koma inda ta fito kamar yadda Nura ya buƙata. To ina ne inda ta fito ɗin? Daga ina mama ta fito? Da sauri ta miƙe ta koma ɗakin da ta baro su Aisha. Ta same ta zaune a inda ta bar ta. Su Junaid sun saka ta a gaba sun yi jigum-jigum kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Suka juyo a tare suna kallon ta. Ta ce, "I think na san inda mama ta tafi." Abbas ya gyara zamansa a motar ya ɗauko wayarsa ya kira mutumin da ya kira shi ɗazu. Ya gaya masa ya taho, yana hanya amma ba zai samu zuwa da wuri ba. Amma duk abin da ake buƙatar a yi shi a asibitin kawai a yi, kar a ce sai an jira shi. Yana gama wayar ya cire hular kansa ya ɗora a fuskarsa da niyyar yin bacci, amma bacci ya ƙi zuwa saboda ƙugin yunwa da cikinsa yake yi. Lokaci zuwa lokaci kuma yana jin kamar shashshekar kuka. Farko ya ɗauka a rediyo ne, sai kuma ya ji babu ƙarar rediyo. Ya buɗe idonsa ya kalli matar gefensa, ba yarinya ba ce ba, and she is not a beauty, not even close, amma she has some kind of air around her wadda in ka kalle ta sosai za ka fahimci cewa she was a beauty before. Maybe rayuwa ce ta mayar da ita haka. A yamushe take tamkar kazar mayu. Sababbin kayan jikinta sun yi daban da jikin nata, and she look very sad, kamar mutuwa aka yi mata. Ya juya ya daina kallon ta yake kallon gefen titi, amma sai zuciyarsa ta kasa mantawa da kamannin matar. What her story? Ko zai iya taimaka mata? Maybe talauci ne yake damunta ko rashin lafiya babu kuɗin magani. Sai kawai ya saka a ransa cewa idan sun sauka zai bata wani abu. Ya sake rufe idonsa yana so ya yi bacci, amma still sautin kukanta ya hana shi yin baccin. Ya gwada bata haƙuri ya ce, "Baiwar Allah, komai kika ga ya samu bawa daga Ubangiji ne, gwada shi yake ga ƙarfin imaninsa. In wani abin kika rasa sai ki duba tarin abubuwan da kike da su waɗanda wasu ba su da su, sai ki gode Allah." Bai yi tunanin za ta kula shi ba dama, kuma bata kula shin ba. Shi kuma dama ya yi ne a matsayin sadaka tunda Annabi ya ce magana mai daɗi ma sadaka ce. Ya koma ya kwantar da kansa amma bai rufe fuskarsa ba, ya shiga duniyar tunani. Kamar daga sama ya ji ta ce, "Have you ever felt lonely?" Ya juya ya kalle ta suka haɗa ido. She definitely looked sad and lonely. Bai ba ta amsa ba ta sake cewa, Ka taɓa ji a rayuwarka kamar baka da sa'a, kamar komai is against you, kamar you don't belong anywhere? Farkon murmushi ya fara yi, sai kuma ya yi dariya. Ta ɗauke kanta gefe tana jin haushin dalilin da ya sa ta yi masa magana. Gashi nan ta jawa kanta wulaƙanci. Ya daina dariyar ya ce, "Pardon me, ji ne kamar ni kike describing. Ko kin san ni ne ban sani ba?" Ya faɗa da wasa amma bata juyo ba. Ya sake cewa, "Duk abubuwan da kika lissafa irin halin da nake ciki ne. For 25 years babu abin da na sani.
Babu kuma inda na yi fitting a rayuwa. So idan abin da kike going through kenan, zai iya ce miki you are not alone. You and me are very much alike. Ta ce, "Kuma kai ne silar shigarka halin da kake ciki?" Ya girgiza kai ya ce, "Ko kaɗan ba ni na saka kaina a halin da nake ciki ba, ƙaddara ce ta zo a haka." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Then you and me are very different. Ni ce silar faruwar komai a rayuwata. Ni na tafka kurakuran da suka kai ni inda na samu kaina a yanzu. Ko da yake a wasu lokutan zuciyata tana gaya min cewa akwai laifin iyayena. Su ne ba su tanƙwasa ni ba a lokacin da nake ɗanya har sai da na bushe na fi ƙarfinsu. Yanzu babu uwata a duniya, ubana kuma fushi yake yi da ni, ya ce kar in sake in je inda yake. Ya ce babu ni babu shi bayan soyayyar da yake min ce ta rufe masa ido, ya kasa gyara ni a lokacin da ya kamata." Abbas yana kallon ta ya ce, "Yanzu ina za ki je?" Ta juyo ta kalle shi cikin ido ta ce, "Gurinsa zan je, gurin Abba zan je. In ya ga dama ya saka kibiya ya tsire ni ko kuma ya tsine min, but that will not change the fact that daga jikinsa na fito. Ni 'yarsa ce." Abbas ya girgiza kai ya ce, "Iyaye are hard to deal with most of the time. Sai mun zama very careful, in ba haka ba sai mu ɓata musu rai mu haɗu da fushin Ubangiji. Idan kin je gurinsa ki sunkuyar da kai ki nemi gafararsa, kuma ko me zai yi miki kar ki rabu da shi har sai ya yafe miki. Kuma ke ma duk wani haushinsa da yake ji a zuciyarki ki goge shi ki yafe masa, ko da kuwa bai nemi yafiyar taki ba. Lokuta da yawa iyayenmu suna yin abin da ba daidai ba a gare mu, amma dole mu ne mu yi musu biyayya ni dai har hakan bai saɓa wa Ubangiji ba, saboda kuma mu yafe musu saboda muna fatan ta ƙarasa masa saboda mu ma 'ya'yanmu su yafe mana kuma su yi mana biyayya. Duk abin da mutum ya yi shi za a yi masa," ta faɗa tana tuna yadda Humaira ta ƙwace hannunta daga cikin nata ba tare da ta ce ta yafe mata ba. Ya ce, "Exactly." Haka nan kawai sai ya duk wani baƙin cikin da ya tashi da shi yau yana gogewa daga ransa. Yana jin cewa shi ma ya yafe wa mahaifinsa abin da ya masa. Kuma for the first time ya ji yana son ya yi aure, ya haihu, ya tarbiyyantar da zuri'arsa. Haka suka ta yi wa juna nasihohi da shawarwari. Direban ma yana saka baki sometimes har suka iso Dutse. Khadija ta yi wa direban kwatancen unguwar da Aisha ta gaya mata ta yi wa Abba sabon gida. Godiya Miyatti a unguwar suka yi ta tambayar har suka zo gidan. Suna zuwa Khadija ta gane shi saboda sabantarsa da kuma manyan shagunan da suke ƙofar gidan. Sai kuma ta kasa fita daga motar. Abbas ya ce mata, "Have courage. Babu abin da zai yi miki, babanki ne, akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninku." Ta ce, "Haka ne, kawai dai shekaru na 15 rabon da in gan shi." Sannan ta buɗe ƙofa ta fita, ta leƙo ta window ta ce masa, "Ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya baka abin da kake nema." Sannan direba ya ja mota suka tafi. Har sun kusa barin layin ya juyo ya hango ta still a tsaye a bakin gate ɗin gidan. Ya maimaita abin da ta ce masa, 15 years rabon da ta ga babanta. What is her story? Aisha ta miƙe tsaye tana kallon Humaira sannan ta ce, "Ina ta tafi?" Humaira ta ce, "Dutse, cewa tai ta koma inda ta fito, Dutse shine tushenta, don haka can ta koma." Nan take fuskar Aisha ta washe, haƙoranta suka bayyana don nuna farin cikinta. Ta ce, "Me yasa ba ta yi wannan tunanin ba? Khadija a yanzu babu abin da yake gabanta sai neman yafiyar waɗanda take ganin ta ɓatawa. Ke ce a farkon list ɗinta, sai ni, sai Abba, sai Kamal wanda ta ɗauka ba shi da rai. Ta samu tawa. Ta yi ƙoƙarin samun taki, yanzu Abba ne next. Of course can ta tafi." Da sauri ta wuce Humaira wadda ta sunkuyar da kanta tana jin babu daɗin abin da ta yi wa mamanta. Mamanta da babu abin da bata yi ba saboda ita. Ji ta yi babu abin da take so kuma kamar ta ga maman nata ta rungume ta ta gaya mata ta yafe mata. Ita ma kuma ta nemi yafiyarta. Daga inda take tsaye tana jiyo Anta Aisha tana waya daga falo. "Assalamu alaikum Abba, barka da yamma." Sai kuma ta yi shiru tana jiran ta ji ya fara mata faɗin me yasa Khadija ta taho gurinsa bayan ya ce kar ta taho. Amma maimakon haka sai ta ji ya kama tambayar ta ko ta kai Humaira gurin Kamal. Ta ce a nan take ya fara faɗin me yasa bata kai ta ba. "Ni na rasa lambar sa ne, da tuni na kira shi ya zo ya ɗauki ‘yarsa." Wani irin jan rai ne wannan marar ma'ana? Mutum shekara da shekaru yana neman ‘yarsa kuma yanzu an ganta amma a kasa sanar da shi. Kin yi masa adalci kenan? Ta yi shiru, ita ma ta san bata kyauta wa Kamal ba, amma kuma tana so ta fara daidaita tsakanin Khadija da Humaira ne. Ba ta son ta kai ta gurin Kamal ya zamanto ta ƙara nesanta tsakaninsu. Ta ce, "Insha Allah Abba, a cikin satin nan zan kai ta Yola da kaina. But first thing first, Khadija ta zo nan." Sai da ya shiru kamar bai ji ta ba sannan ya ce, "Khadija kuma?" Bata ba shi amsa ba saboda yadda ta ji zuciyarta ta karye. Duk wani hope da ta samu sanda suka yi magana da Humaira ya fara narkewa yana barin jikinta. Wani sanyi yana maye gurbinsa. Cikin rawar murya ya ce, "Khadijan Ba tana gurinki ba kika ce? Ba na ce kar ta zo nan gurina ba, ba na son ganin ta. Aisha ta zauna a edge ɗin kujera ta ce, Abba, Khadija ‘yarka ce, yes, she is my sister, but she is also your daughter. Your responsibility. Nura ya ce ta bar masa gida, kai kuma ka ce kar ta zo gurinka, to ina za ta je? Koma gurin wa za ta je, ai bayan ka yake, Abba. Yanzu ta bar nan gidan kamar yadda Nura ya buƙata. Mun ɗauka gurinka ta taho, kuma gashi ka ce mana bata zo ba. To ina ta tafi kenan? Ba ka ganin in ta koma 'yar gidan jiya ba laifinmu ba ne ba? Mu da ya kamata mu kula da ita mu ne kuma muke sake tunkuɗa ta. Cikin ina ya ce, Khadija ai ba yarinya ba ce ba, duk abin da ta yi ko take yi tana sane, kuma kanta ta yi wa ba mu ba. In ma ta koma rumu, tun da Allah ya gani mun yi iyakacin ƙoƙarinmu a kanta. Babu wanda ya isa ya shiryar da wanda Allah ya ɓatar. Aisha ta ce, Abba, wannan Khadijar ba wadda ka sani ba ce ba. Wannan Khadijar ta canza sosai. Ba za ka fahimta ba sai ka ganta da idonka, sai ka ga yadda duniya ta mayar da ita. Ba ta da wani buri a gabanta irin neman gafarar wanda ta ɓata mawa. Ta bar nan tun safe, maybe tana hanya, maybe kuma ba nan ta taho ba, amma ni dai ina roƙar mata afuwa a gurinka. Ina kuma roƙon ka ba ta dama ta roƙe ka gafara, kuma ka buɗe zuciyarka ka yafe mata ba domin halinta ba, sai domin saka ran gafara daga wurin Ubangiji baki ɗaya. Tana gama magana ta kashe wayar ta jingina kanta a jikin kujera. Wani ɓari na zuciyarta yana ba ta hope ɗin Khadija tana kan hanya, wani ɓarin kuma akasin haka. Ta yi tunanin kiran Anty Bilki amma sai ta fasa, dan ta san cewa tun suna yara babu jituwa tsakanin Khadija da Anty Bilki. Kuma ita tun zuwan Khadija gidan, tun sanda ta ga yanayin da Khadijan take ciki, ta yanke shawarar ba za ta gabatar da ita a gurin dangi ba, sai ta koma hayyacinta tukunna sannan za ta kai ta kowa ya ganta. Amma ƙaddara ta riga fata, don haka yanzu in dai har Khadija Dutsen ta tafi da gaske, to dole kowa ya san zancen dawowarta. Don haka ta ƙudure a ranta cewa in dai ta samu Khadija to za ta shirya taro ta kira kowa a yi solving komai har Kamal. Humaira tana jin duk yadda ta kasance tsakanin Aisha da Abba, duk da ba ta jin abin da Abba yake cewa, amma ta fahimci cewa mamanta bata je gida ba. She may be on her way, kamar yadda Aisha ta faɗa, but then she may not. Anya ta yi wa mamanta adalci kuwa? Anya ta yi wa kanta adalci kuwa? Anya duk a cikin labarin su akwai wanda ya sha wahala kuma har yanzu yake shan wahala irin mamanta? Ta zauna a bakin gado ta rufe bakinta da hannayenta tana ƙoƙarin hana kanta rushewa da kuka. Ta ɗauko handbag ɗinta ta fito da wayarta ta kira namba ɗin Al'amin. Me yasa kullum in tana cikin damuwa shine mutum na farko da take gayawa? Yana ɗauka ta ce, "Ya Al'amin, mama ta tafi. Ta tafi ba tare da ko ɗumin jikinta na ji ba." A Dutse kuma, bayan Abba ya gama waya da Aisha, ya jima a zaune akan kujerarsa da ke can cikin shagonsa, inda yanzu nan ne wurin zamansa ko da yaushe. Idonsa ya kafa yana kallon jerin kayan da suke jere akan shelves ɗin shagon, amma ba wai kayan yake kallo ba, tunani yake yi. A lokacin da Aisha ta kira shi ta gaya masa zancen zuwan Khadija gidanta, ya ji ɓacin rai matuƙa. Ɓacin ransa kuwa shine na kasancewar Khadija tana raye all these years, amma ko waiwayensa bata yi ba, tana can only God knows where, tana yin only God knows what. Amma kuma daga baya sai wani side na zuciyarsa ya kasa nutsuwa. Jiya yana so ya sake ganin ta, dan da ƙyar ya hana kansa shiga mota ya tafi Abuja. Yana tuna kansa cewa ta yi laifuffuka da dama, ya kamata ya nuna mata ta yi ba daidai ba. Wannan son da ya rinƙa nuna mata tun tana yarinya da kuma kasa kwaɓarta da yake yi ko da ta yi ba daidai ba su ne suka ƙara assasa lalacewarta. Amma yanzu gashi Aisha ta ce ta bar gidanta tun safe, shi kuma bata zo nan ba. Ina ta tafi? Ko dai ta shiga gida ne yana zaune bai ga shigarta ba? Ya miƙe da sauri yana yi wa yaronsa bayanin zai shiga cikin gida. A bakin ƙofar shagon ya tsaya yana kallon ƙaramar motar hayar da ta yi fakin a ƙofar gidansa. Sannan ya ga wata mata ta fito, wata mata mai kama da irin almajiran nan masu bi gida-gida suna barar abinci. Ta ɗan yi magana da na cikin motar sannan motar ta ja ta tafi. Sai a lokacin ya ga fuskarta. Da sauri ya koma cikin shagon, hannunsa a dafe da ƙirjinsa, yana ganin duhu a cikin idonsa saboda yadda zuciyarsa take neman fasa ƙirjinsa ta fito. "Khadija," ya furta a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yanzu ya fahimci abin da Aisha take nufi da ta ce in ya ganta zai ga yadda rayuwa ta mayar da ita.
Yanzu Khadijan sa ce haka, 'yar lele, 'yar gata, wadda samari har layi suke a ƙofar gidansu saboda su samu magana da ita. Yarinyar da tun da aka miƙa masa ita a cikin zaninta yake ganin tamkar duniya babu wani abu da ya fi ta kyau a idonsa. Lallai wannan izina ne ba ga Khadija kaɗai ba, har gare shi. Jiya ya tamkar shi ne silar komai. Tamkar shi ne ya jefa rayuwar 'yarsa mafi soyuwa a gare shi a halin da ta samu kanta a yanzu. Ina ma tun sanda take yin ba daidai ba a gaban idanuwansa ya danna soyayyar da yake mata ya gyara mata rayuwarta. Ina ma dai iyaye masu hali irin nasa za.
Su fuskanci ba gata suke yi wa 'ya'yansu ba, kuma za su gyara tun kafin su yi mugun gani irin wanda ya a yanzu. Ya sake dawowa bakin shagon ya ga tana tsaye har yanzu tana kallon gate ɗin gidan, gidan da 'yar da ya wulaƙanta ta gina masa. Daga dukkan alama tsoro take ji, tsoron shiga gidan take yi. Sai kuma ta ƙarasa a hankali ta yi knocking ƙofar. Ƙofar ta buɗe da kanta saboda dama ba a rufe take ba. A hankali ta saka ƙafarta ta shiga ciki tana bin gidan da kallo. Duk yadda ta yi tunanin gidan ya wuce haka. Ɗan ƙaramin part ne a farko mai kama da boys quarter, daga gani part ɗin baƙi ne don babu alamar motsi a ciki. Sai kuma manyan part guda biyu identical, ɗaya a rufe ɗaya a buɗe. Na buɗen akwai takalmi a bakin ƙofa. Nan ta je ta sake yin sallama, bata ji an amsa ba, don haka ta shiga falon. Hoton ummanta ta fara cin karo da shi, ta sha lulluɓi rub da ita, fuskar ta cike da annuri kamar ka kira ta ta amsa. Nan take Khadija ta ji hawaye yana bin fuskar ta. Tana missing Umma sosai, tana missing sanyin halinta da haƙurinta irin na Aisha. Ta san da tana raye da za ta yafe mata kamar yadda Aisha ta yafe mata. Da za ta yi iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin Abba ya yafe mata. Ta tuna cewa da ɓacin ranta umman ta mutu, kuma ba tare da ta nemi gafarar ta ba. Lallai wata shari'ar sai a lahira. Kamar daga sama ta ji an ce, "Baiwar Allah, lafiya?" Ta juya ta ga wata 'yar ƙaramar budurwa wadda ba za ta wuce shekara 12 ba. Ba ta san ta ba, ta ce, "Abba nake nema, yana nan?" Yarinyar ta harare ta cike da tsiwa ta ce, "In bara kike ba sai ki tsaya a bakin gate ba, ko kuma ki je ƙofar shagon sa ki yi masa barar a can, kya shigo wa mutane gida har cikin falo dan salon sata ki ce wani Abba yake nema. Wallahi duk abin da muka ga babu ke ce kika ɗauka." Khadija ta share hawayen da yake zuba daga idonta ta sake kallon hoton Umma. Sai kawai ta ga yarinyar ta tuna mata ta yadda take da lokacin ƙuruciya. Bata damu da girman mutum ba, za ta gaya masa magana, ta yi masa rashin kunya. Yarinyar ta sake cewa, "Malama, ki zo ki fitar wa mutane daga gida na ce." Kafin ta yi magana mama ta fito daga wani ɗaki. Tsaf da ita, akwai girma a tattare da ita, amma da yake jikinta mai kyau ne sam bai nuna ba. Ta ce, "Mama, ke da waye kike hayaniya haka?" Sai kuma ta ga Khadija, ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ashe baƙuwa muka yi ma, sannu da zuwa." Khadija ta fahimci bata gane ta ba, sai ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Ta ce, "Abba yana gida kuwa?" Mama ta ce, "Baya nan, amma ban gane ki ba baiwar Allah, ko dai ba nan gidan yake nema ba? Dan maƙotanmu nan shi ma mai gidan Abba ake ce masa. Mama, zo maza ki raka ta gidansu." Sai kuma ta yi shiru tana kallon yadda idanun Khadija suke zubar da hawaye. Khadija ta ce, "Mama, ni ce fa Khadija, baki gane ni ba ko?" Mama ta tsaya fakare tana kallon ta, sannan ta rabka uban salati ta ce, "Khadija, ikon Allah. Khadija, ke ce a gidan nan yau?" Khadija je bata ce komai ba, kanta yana ƙasa. Mama ta sake cewa, "Mama, yi sauri ki kira Alhaji a shago ki ce ya zo, ga Khadija a gidan nan." Mama ta ɗau mayafi ta fita da sauri. Mama kuma ta zauna ta rabka uban tagumi tana kallon Khadija. Tana ta nanata kalmar "Ikon Allah, Khadija." A haka har mama ta dawo ta ce, "An ce ya fita yanzun nan." Mama ta kira wayarsa tana ta ringing bai ɗauka ba, daga baya ma sai ta ji wayar a kashe. Khadija ta sha jinin jikinta cewa wataƙila ya ga shigowar ta shi yasa ya tafiyar sai ya kashe wayarsa saboda baya son ganin ta kamar yadda ya faɗa. Suna nan zaune jigun-jigun har magariba ta yi. Amma da yake mama wayayyiya ce kuma mai hankali, sam bata tambayi Khadija daga ina take ba ko kuma ya aka yi ta koma yadda take ba. Sai daga baya sannan ta ce, "Bara in kira Aisha in gaya mata tunda baban naku yayi nisa. Kin san yanzu tana Abuja tana aure a can." Khadija ta ce, "Daga can nake ai mama. Daga gidan yaya Aisha nake, sai dai bata san nan na taho ba." Nan da nan mama ta ɗauko wayar ta kira Aisha, sun jima suna maganganu wanda Khadija ba ta fahimta sosai. Sannan suka yi sallama, mama ta ce, "Amma bai kyauta ba Khadija. Kin taho kin bar yarinyar nan cikin tunani. Da za ki taho ai sai ki gaya mata ko suna can sun ɗaga hankalinsu ita da Humaira." Khadija ta ji babu daɗi saboda ta fahimci rashin kyautawar da ta yi, amma sai ta ce, "In na gaya mata ba za ta bar ni in taho ba, ko kuma ta ce za ta taho tare da ni. Ni kuma ba na son samu saɓani da mijinta saboda ni." Mama ta yi mamakin jin wannan maganar daga bakin Khadija. Anya ko wannan Khadijar da ta sani ce? Amma bata ce komai akan hakan ba, sai ta ce, "Aisha ta ce in gaya miki jibi Friday in Allah ya kai mu za su taho ga baki ɗayan su. Ita da Nura da yaran, za ta kira yaron nan kamar shi ma ya taho daga Yola. Kin san yanzu ya koma can, sannan za ta kira Saulaki su ma su zo daga Kano. Ranar Asabar duk za a haɗu ga baki ɗaya a nan. Ta kuma ce idan abban ku ya ƙi barin ki ki zauna a nan, in buɗe miki part ɗinta ki zauna a can kafin ta zo." Khadija ta girgiza kai ta ce, "A nan zan zauna, a nan zan zauna har sai ya dawo. A ƙofar ɗakin sa zan riƙa kwana har sai ya ce ya yafe mini." Mama dai bata ce mata komai ba. Ta saka yarinya mama wadda Khadija ta fahimci ‘yar Binta ce, ta kai wa Khadija ruwa da abinci ɗaki, sannan ta ce da Khadija ta je can ta yi sallah ta ci abinci kafin abban nata ya dawo. Shiru shiru Abba bai shigo gidan ba, bai kuma kunna wayarsa ba. Ita kanta mama sai da ta yi mamaki saboda ba halinsa ba ne ba. Dan duk inda ya tafi zai faɗa ya ce ya tafi guri kaza, amma yau shiru har ƙarfe 10n dare ta yi.
A lokacin ne Mama ta yafa mayafinta da kanta ta fita, amma tun daga ƙofar part ɗinsu ta hango fitila a kunne a part ɗin bakinsu. Tana zuwa ta tarar da shi shi kaɗai a zaune. Ta yi tai da shi ya zo ya ga Khadija, amma ya ƙi. Shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Tana fita ya rufo ƙofar sai ya kwanciyarsa. Khadija ranar ba ta yi wani baccin kirki ba. Da ta ɗan ji motsi za ta tashi ta tambayi Mama ko Abba ne ya dawo. Sannan ga tunanin taron da Aisha ta ce za a yi. She is not looking forward to it, amma ta san dole ne ta tsaya ta yi facing demons ɗinta, don it is the only way to move forward. Har gari ya waye bata wani runtsa ba, kuma bata bar su Mama sun runtsa ba. Ita Mama har ta fara jin tausayinta, don haka gari yana wayewa ta haɗa breakfast ta bata, ta gaya mata inda Abba yake, ta ce ta je ta kai masa. Ta je ta yi knocking ɗakin, ta ƙi yin sallama saboda ba ta so ta yi magana ya ji muryar ta, ya ƙi buɗewa, amma still da ya zo bakin ƙofar sai ya tsaya ya tambaya waye. Ta ji muryarsa har cikin ranta. Nan take hawaye ya taru a idanuwanta. To masu saurare, bari mu dakata.